Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK ke gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, ya yi alkawari a baya cewa a dangane da ainihin fassarar mafarkin wuta kashi na ɗaya. To insha Allah yau gashi za mu shiga kashi na biyu na fassarar mafarkin wuta. Ku biyo mu don jin ainihin yadda kashi na biyu zai kasance. Kafin nan, kullum muna bayani akan cewa akwai fom da muke bayarwa, za ku gan shi gashi nan a gaban akwatin talabijin ɗinku, dangane da wanda suke da buƙatar aure, auren da yake ainihin mai albarka don samun nutsuwa ta rayuwa a duniya. Idan ka cike wannan fom ɗin ko ke kika cike fom, insha Allahu za a duba wanne miji ne ya dace da ke dangane da ku aure tare, ko kuma wace mata ce ta dace da kai. Za a duba musharakar ka da kuma ainihin a jalabinku ya zo daidai a haɗa ku don ku aure. A akaramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A yau za mu shiga babi na biyu dangane da ainihin fassarar mafarkin wuta kashi na biyu. A akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum. A baya mun tsaya a wanda ya mafarkin yana jin ɗumi lokacin sanyi.
Na'am.
Yawwa, mun tsaya a nan bayaninsa, yanzu kuma za mu tashi a wanda ya ga wuta tana walwali.
Na'am.
Eh, kuma mutane suna riƙe da ita ko kuma sun ɗaure ta. Suna ɗaure da wutan ko suna riƙe da wutan. Ya ga wutan kuma tana walwali hakan.
Na'am.
Eh. To lallai yana nuni da samun albarka da alkhairai.
Na'am.
Eh, shi kuma lallai za su samu albarka da alkhairai sosai.
Na'am.
Eh, saboda yanayin walwalin wutan ta ita kanta tana da kyau a wannan lokacin.
Na'am.
Saboda akwai sigan da idan an ma wuta kai kanka in ka kalla sai ka daɗe kana kallo.
Ƙwarai kuwa.
Eh, akwai.
Tabbas.
Lallai kam.
Ko ba toyi ne in yana motsi za ka ga mutane suna tsaya su kalle shi.
Lallai kam. Lallai kam.
Sarki.
Lallai kam. Wanda ya ga wuta ta taɓa shi.
Na'am.
Eh, amma bata ƙona shi ba. Yawwa. Ma'ana bata ƙona shi ba, to lallai yana nuna za a cika masa wani alƙawari da aka yi masa.
Na'am.
Eh, lallai kam. Idan mutum ya ga wuta tana ci a ƙofar gidansa. Wutan tana ci ba tare da tana hayaƙi ba, kawai ya ga dai ga wuta tana ci amma kuma ba ta hayaƙi. Lallai yana nuna mutum zai je aikin hajji.
Na'am.
Eh, shi ma yana nuni da wannan.
Na'am.
Nan kuma idan kuma cikin gida ne mutum ya ga wutan tana rura. Idan a cikin gida ne ya ganta tana irin wannan siffa.
Na'am.
Lallai yana nuni zuwa mutum lallai zai yi aure.
Na'am.
Eh, yana nuna lallai mutum akwai aure da zai yi.
Na'am.
Insha Allah wannan shine.
Na'am.
Taƙaice.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To akaramakallahu, dangane da masu tambayoyi da suka saba turo mana tambayoyi ta ainihin comment section. Masu tambayar yau a wata ce ta yi tambaya, sunanta Hajiya a Hauwa'u daga ainihin Maiduguri. Tana cewa tana so da Allah ta ji auren tsakanin auren Muhammad da kuma Husaina. Ya al'amuransu yake?
Na'am. Alhamdulillah, auren Muhammad da Husaina daidai yake da bayanin da muka kawo a baya a fassarar mafarkin wuta kashi na ɗaya.
Na'am.
Daidai yake da auren Muhammad da Jamila.
Na'am.
Amma kuma shi wancan auren Muhammad da Jamila, idan Muhammad ɗin ba ya yi da gaske da addu'a ba kuma yana da himma.
Na'am.
To sai Jamilan ta fi samun kuɗi.
Na'am.
Eh, da yawa akwai wanda za ga auren su ka ga macen tana da mahaukacin kuɗi, wanda ko da namijin na da kuɗi ta fi shi.
Gaskiya ne.
Eh, irinsa ne.
Na'am.
Shi kuma wannan Husaini da Husaina da Muhammad.
Husaina da Muhammad.
To shi Muhammad ɗin sai ya fi Husaina samu.
Na'am.
Sai dai in yana sake da addu'a.
Na'am.
Shi wannan nasa shi ma ɓangaren ƙarfin ɗaukakan duk kusan iri ɗaya ne, amma kuma na Husaina da Muhammad ya fi na Jamila da Muhammad.
Na'am. Na'am.
Ka san a mai kyau ma ana fidda mai kyau.
Gaskiya ne.
Eh, dukkansu akwai digiri mai kyau, amma wannan kankat ne.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Eh, wannan da kake gani duk abin da ya sa a gaba, babu wani abu da zai sa a gaba za ka ga bai nasara ba.
Masha Allah. Na'am.
Kuma ko bai da komai ya nema aurenta sai ya kaga ya ɗaukaka.
Allahu akbar.
Eh, akwai alheri sosai da ci gaba.
Ɗaukaka da alheri.
Na'am.
Da biyan buƙatu. To sai dai kawai shi ma dai za ka ga tana so a bi ra'ayinta.
Na'am.
Eh, komai za ka ga tana so ta mulke shi.
Allah sarki.
Eh, sai dai kuma dole sai dai ya haƙuri a haka.
Na'am.
Idan ba haka ba abun ba zai yi daɗi ba, ba za a dinga samun yadda ake so.
Na'am.
Eh.
Allah ya samu dace.
Amma akwai albarka da samun zuriya mai albarka.
Na'am.
Idan malami ne zai samu tarin mabiya ko mawaƙi.
Na'am.
Ko sha'iri ko mai harkan wasan kwaikwayo.
Na'am.
Zai samu ɗaukaka.
Na'am.
Haka idan ɗan kasuwa ne za ka ana buɗe rumfuna daban-daban.
Na'am.
Alheri, ɗaukaka dai ba a magana.
Na'am.
Insha Allahu kam.
Allah ya samu dace.
Jin daɗi na duniya za a same shi.
Alhamdulillah.
Da zuriya masu albarka.
Na'am.
Kuma akwai dafa'i.
Na'am. Akan makalla mai tambaya ta gaba sunan shi Abdulkadir. Shi yana tambaya daga Bauchi akan cewa a wai me ake biye bambancin maɗalubanci da kuma ainihin jalabi, awon jalabi da kuma musharaka. Yana so a tantance masa.
Shi maɗalubanci idan muka ɗauko shi mu fara da shi.
Na'am.
Shi ba ya fi daɗi ɓangaren zaman lafiya.
Na'am.
Eh, wasu sun ce da mu'amalar aure ɗin.
Na'am.
Eh, to lallai ana tsammanin ya fi.
Na'am.
Yawwa. Amma ɓangaren kawo kuɗi, samu musharaka da awon jalabi ɗin.
Na'am.
Su an fi so su zo a haɗe.
Awon jalabi da musharaka.
Yawwa, da musharaka. Idan an rasa musharaka a samu awon jalabi za a iya samun mahaukatan kuɗi da ɗaukaka amma kuma ba za a samu kwanciyar hankali a ciki.
Subhanallah.
Idan kuma an samu musharaka ba awon jalabi, ɗaya ne za a yi samu, za a yi sa'a kaga kuɗi ya zauna. Sai wanda yake da rabo.
Subhanallah.
Shi ma akwai yawa a ciki kuma shi ana ma rabuwa.
Na'am.
Eh, shi ko da ma an samu jin daɗin sai an rabu.
Subhanallah.
Kaga an yi ba a yi ba.
Eh, gaskiya dai kam.
Eh.
Alhamdulillah.
Sannan kuma idan
Masha Allah.
Sannan kuma idan a samu musharaka da awon jalabi da maɗalubanci shi ma ya fi komai daɗi.
Na'am.
Ita maɗalubanci ba ma sa ta akan abin da ya zama na wajibi dole sai an same ta, saboda idan muka ce kowane aure sai an samu maɗalubanci, za a yi ta ɓata ma mutane neman aure.
Na'am. Na'am.
Saboda wani sai ya zo da 'yan mata guda bakwai. A ciki sai ka ga ba ko maɗalubiya ɗaya babu.
Allahu akbar.
Duk saka musharaka da awon jalabi sai digiri.
Na'am.
To kuma babban abin da ke sa ake son maɗalubanci saboda zaman lafiya.
Na'am.
Ko kuma ka ba mu gundarin sunanta sai mu duba ɗabi'anta na suna don mu faɗa maka duk yana tasiri.
Na'am.
Akwai ɗabi'a ta burji, akwai ɗabi'a ta gundarin suna.
Na'am.
To sai a faɗa maka. Za a faɗa maka, kamar misali a ce sunanta Sa'adatu.
Na'am.
Kaga za mu ce maka mace ce mai son kwalliya, mai son girma, mai son a bata ragama, kishi, mai tsafta, mai kaza.
Na'am.
To kaga idan aka ce maka tana da son girma to kaga ka dinga raina ta.
Gaskiya kam.
Ka dinga ɗora ta kawai. Duk mai suna Sa'adatu haka take.
Kawai. Na'am.
Da Sa'adiyya.
Na'am.
Da Safiya duk ɗabi'un su suna da wannan ɗabi'u.
Na'am.
Eh, kaga dai an baka haske.
Gaskiya ne.
Yawwa. Da irin su Fadima.
Eh.
Eh, su ma duka akwai masan mulki.
Na'am.
Eh.
Allahu akbar.
Ba sa sa raini.
Sai a ba su abin su.
Yawwa.
Eh.
Amma kamar irin su Zainab, Maryam da sauransu kaga suna da ɗan haƙuri.
Na'am. Na'am.
Eh, amma ɗan kai su makura ne sai a hankali.
Eh, na'am.
Kaga sun ɗan ma fi ɗan sauƙin al'amari.
Na'am.
Kaga kowanne za a gaya maka ga yanayin da ɗabi'an sunanta yake, gundarin suna ba wai na burji ba.
ainihin yadda yake. Na'am.
Eh, kowane mutum maza da mata kowa da kalan ɗabi'ansa na suna.
Na'am. Eh.
Yasa za ka ji a da kafin wannan yayi yawa sai ka ji ana cewa kafin manyan waya ma su yawaita.
Eh.
Sai ka ji ana yawo da wani audio.
Na'am.
Me ɗabi'an mace mai suna wane?
Ƙwarai kuwa.
Me ɗabi'a mai suna? Sai ka ji yana a wance tana da kaza. Sai ka ga abin kamar wasa.
Kamar wasa.
To ai gaskiya ne, ilimi ne.
Na'am.
Ba wai wani kame kame suke ilimi ne.
Allahu akbar kabira. Tabbas.
Eh, to duka Eh, duk hisabi ne suka fitar da.
Abin yayi yawo kuwa. Na'am.
Kaga za a faɗa maka ɗabi'anta.
Na'am.
Sai kaga an samu zaman lafiya.
Na'am.
Insha Allahu. To kaga duk shi kuma an samu digiri Celsius a aure.
Na'am.
Kamar na Muhammad da Husaina ko Muhammad da Jamila.
Na'am. Na'am.
Gaskiya digiri ɗin mai ƙarfin ne.
Na'am.
Eh.
Ba ƙaramin kuɗi ake shi digiri Celsius idan ya fita aure yana kawo kuɗi ne.
Na'am.
Da cikan alƙawarka.
Na'am.
Manyan hanyoyi zai wahala in auren da digiri kaga an saɓa maka alƙawari.
Na'am. Na'am.
Ko a ƙulla abu wai ta watse.
Eh, ba zai ba.
Ko ka tasa abu a gaba ya ƙi zai wahala.
Na'am.
Allah ya sa mu dace, sai dai in mutum baya addu'a.
Na'am.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah. A masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe na fasarar mafarki, a fasarar mafarkin wuta kashi na biyu. Sai ku tara mu don ku ji ainihin ci gaba wanda muke da shi a gaba. Sannan kar ku manta muna ƙara bayani akan dangane da dukkanin mutumin da yake da buƙatar magana da malam. Ga lambobin waya nan a gaban akwatin talabijin ɗinku, za ku iya mai magana ta WhatsApp ko ku kira kai tsaye don yi tambayoyin da kuke ganin ya dace ku yi masa. Ko za ku iya tura masa ainihin tafin hannunku in ya duba ƙadarar ku daga cewa wani irin mutum ya kamata, ina kai kamata ka je ka nemi kuɗi, ko kuma wace mata ya kamata ka aura, ko kuma a ina ma ya kamata ka zauna, wace sana'a ya kamata ka yi. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wasalamu alaikum.